Samu zama ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a shekara ta 2007 zuwa shekara 2011. Bayan nan na yi takarkari daban-daban, kamar takarar majalisar tarayya a jam'iyyar PDP a shekara ta 2019, kuma na yi kasuwanci, har yanzu shi ake gudanarwa. Kuma Allah cikin ikonsa ga shi na kasance mataimakin shugaban ƙaramar hukuma na riƙo na ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma yanzu ma ina takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa a wannan zaɓe da za a shiga a shekara ta 2024 insha Allah, a jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP Kwankwasiyya.
To ranka ya daɗe, ko masu sauraro za su so su ji ya aka yi, wace gwagwarmaya aka sha har aka samu kai a wannan.
Kai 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 kai. Wato in aka ce za a bayar da tarihin gwagwarmayar, gaskiya da yawa. Amma dai ɗan taƙaitacce shine, tun da wannan jamhuriya ta dawo daga 1999 ko 1998, na kasance a cikin jam'iyyar ANPP ta wancan lokaci wadda babu ita a yanzu. Kuma na kasance shugaba tun ina mazaɓata, na yi exco a mazaɓata, na yi exco a local government, kuma har dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo na shiga takara ne nasara. Kuma a Kwankwasiyya na yi shugabanci da yawa, har shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kwanan baya, shekara kamar guda da suka wuce, ya bani riƙon wannan jam'iyya a jihar Kaduna. Na je na riƙe ta, ni na shirya zaɓe, aka yi zaɓe da kafa sababbin shugabanni. So ina alfahari da irin waɗannan gwagwarmaya. An sha gwagwarmaya da yawa gaskiya a rayuwa, amma dai ɗan taƙaitaccen taƙaitawa wannan shine abin da zan iya faɗa.
To a matsayin ka na wanda ka gwagwarmaya, ka ga jiya ka ga yau a harkar siyasa, kuma ana ci gaba da damawa da kai, ya za ka kwatanta bambancin siyasar da shekarun da da yanzu?
To, bambancin mu ma ba wani ta da can muka riska ba, bai wuce kamar watakila ka ce shekara 20 ko 20 da wani abu suka gabata ba. So ba za mu iya ba da wani tarihi mai yawa cewa ga yanda siyasar baya take, ga yanda siyasar yanzu ba, amma ko ba komai an samu ci gaba gaskiya a yanzu. Da yawa mutane sun waye, ana rage siyasar jagaliya. Yanzu ana yin ƙoƙari a yi siyasar a nema mutane aikin yi, a yi empowerment, a nema mutane sana'u. Wannan shine wayewar siyasa. Kuma yanzu ana ƙoƙari a zaɓi masu ilimi gogaggu waɗanda za su je can, ko da wakilci ne su iya wakilci, ko da shugabanci ne su iya shugabanci. Wanda saɓanin da za ki ga samun masu ilimin ma a kowane mataki wahala ne. Amma yanzu an samu ci gaban samun masu ilimi a kowane mataki. Za ki ga yanzu a kansila ma akwai mai digiri, a 'yan majalisar jiha akwai masu digiri da PhD, a 'yan majalisar tarayya akwai masu PhD, haka a chairman local government akwai masu PhD. So masu ilimi sun shigo cikin siyasa da yawa. Ina sa ran an ci gaba da haka zai zama cewa an sami gyara mai yawa, Allah ya.
Shin akwai wani ƙalubale da kake ganin ana fuskanta yanzu a yanda ake tafiyar da tsarin siyasa?
To, ba za a rasa ƙalubalen ba. Ƙalubalen shine matasa sun yi yawa. Duk wani wanda aka zaɓa, kamar yadda shi jagoran mu yake faɗa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a nema musu abin yi, mata da maza, matasan nan. Nema musu abin yi shine zai taimaka mana cewa da nema musu sana'a, da nema musu makaranta, da buɗe musu wato wasu abubuwa na skills acquisition, wato sana'ar hannu da za su koya. Wannan zai taimaka ya rage mana wannan ƙalubalen da ake ciki. Babu ƙalubalen da yake fuskantar duk wani mai mulki a yanzu, komai ƙanƙantar mulkinsa, irin yawan matasa da rashin aikin yi. Wannan gaskiya shine abin da ke damu. Kuma duk wani ma'abocin hankali abin da zai ƙoƙarin ya yi tunani kenan, yaya za mu nema musu abin da za su yi don a zauna lafiya. Kamar yadda yawanci masu kalmar Turanci suke cewa, "If you didn't keep them busy, they will keep you busy." So in baka ba su abin yi ba, wata rana ba su baka zauna lafiya ba. Duk wanda ya ga abin da ya faru kwanan nan ya san lallai nan gaba idan ba mu nema musu abin yi ba, to gidajen ma za su gagare mu zama.
Musamman a bayanin ka na ji ka yi bayanin cewa kai ma a yanzu haka kana ƙoƙarin tsayawa takara ma, ko?
Takarar shugabancin ƙaramar hukuma da za a shiga kwanan nan insha Allah.
To, masha Allah. To ranka ya daɗe, kowane irin ƙudure-ƙudure ne da kai na ganin ka kawo ci gaba ga al'ummar da kake?
To, a ƙaramar hukumar Nasarawa, in kin ce Honorable Ado Mai Kaba, ba a buƙatar sai na faɗi wani ƙudiri da yawa. Abin da ya sa shi ne an yi mulkin nan kashi-kashi, al'umma sun ga abubuwan da aka yi, Kuma yanzu ma in Allah ya bada dama za mu yi abubuwa da yawa irin na baya ko mu ɗora akan wasu abubuwan da za mu gani na zamani wanda za a gyaggyara insha Allah.
To ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga su kansu matasa, kasancewa su ne ƙashin bayan kowace al'umma?
To gaskiya babban kira na ga su shine matasa mata da maza su yi ƙoƙari su yi karatu kuma su nemi sana'a. Lallai ita kanta siyasar in za a yi ta, a yi ta da sana'a, kuma a yi ƙoƙari a yi ilimi. Ilimin nan a yi na boko, a yi na addini, a yi na neman sana'ar kansa. A waye a nemi sana'a yi, ya zama kana siyasa, kana da sana'a, kana kasuwa, kuma kana karatun boko, kana karatun addini. Wannan zai taimaka maka zama wayayyen mutum a rayuwa, ka taimaki kanka, taimaki al'umma.
To a ɓangare guda kuma za ka ga yawanci a ɓangaren mata kenan sukan koka da cewa wani lokacin za su je a fito a yi zaɓe a yi komai, amma kuma aka zo kamar irin wannan dai abin da suke cewa sun tura mota an bule su da hayaƙi.
Eh, amma ba a Kwankwasiya ba gaskiya.
Me za ka ce?
A ba a Kwankwasiya ba. Ai shi shugabanmu is much worried, ko in ce yana damuwa da harkar mata da matasa. Za ki ga mu a Kwankwasiya mu ma fi ba wa mata mahimmanci fiye da kowa. Duk sanda za a yi empowerment mata, duk sanda za a raba wani abu na sana'a mata, duk sanda za a ba da abubuwa da yawa za a ce mata, akuyoyi ne na da za a kiwata, a'a kuɗaɗe ne 50,000 50,000 da gwamna yake bayarwa duk wata, a'a wasu kuɗaɗe ne na sayan injin taliya, injin markaɗe, injin, duk mata ake bawa. Mun fi kulawa da mata da yawa saboda ita mace ba ta raina kuɗin sana'a. Kuma ko ya kaɗan empowering ɗinta za ki ga za ta riƙe wannan sana'ar kowa ya mora. Saɓanin matasa, wani lokacin ka ba su ɗan kuɗi kaɗan ba sa iya sana'ar da shi. Amma mace ɗan 20,000 50,000 sai ta je ta jari da shi. So mun fi kula mata gaskiya, ba ma wofantar da mata a Kwankwasiya.
To wane kira ko kuma saƙonka ga shi kansa shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi mai girma gwamnan Kano?
To gaskiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mikiya mai hangen nesa. Mu tsakaninmu da shi sai addu'a. Muna masa addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya cika masa burinsa da ya ɗauko baki ɗaya, musamman takarar shugaban ƙasa. Wallahi da ana samfur mutanen Najeriya da zan ce ku yi samfur da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko na shekara ɗaya ne. In an yi samfur da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shekara ɗaya, wallahi mutane ba za su bari ya sauka ba. Saboda yana da focus, yana da tunani, yana da zurfin hange, kuma kullum burinsa da tunaninsa talaka, talaka, talaka. Duk inda ake magana zai ce a taimaka talaka. Duk inda muke mu'amala da shi kullum zancensa shine a taimaki talaka. Ko kamfen ake yi ko me ake yi zai ce waɗannan yaran da kuke gani ƙanana, waɗannan matan da suke bin mu, in kun samu dama ku riƙe su. In kun samu dama, kullum zancen su kenan. So mutanen Najeriya da sun san abin da yake zuciyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi da ba sai an ce mutum ya zaɓe shi ba. So gaskiya ina masa fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa muna raye zama shugaban Najeriya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ai kofi ne na Injiniya Dr. Rabi'u Musa. Kamar ka haifi ɗanka ne ka ce mu riƙe mun nan. So kusan duk abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi, shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf shi yake ɗora. Da haka dukkaninsu kya iya ce abu guda ne.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe me saƙonka na ƙarshe ga abokanka 'yan siyasa da kuma su kansu al'ummar da kake fatan shugabanta?
To, abokaina na siyasa, babban saƙona shine dukkaninmu mu riƙa miƙa al'amuranmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Yadda dukkanin wani al'amari da zai taho daga wajen Allah yake. Kuma baka da wata tsimi, baka da dabara da ya wuce ka miƙa wa al'amarin ka Allah. Kai iya duk ƙoƙarinka na nema, amma ka bar wa Allah cewa duk abin da ya zaɓa shine mafi alkhairi. Su kuma ƙaramar hukumar Nasarawa, al'ummar gaba ɗaya muna musu fatan alkhairi. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mun zama ciyaman, lalle za mu ninninka abin da ne a ɗan majalisa, zan ninninka abin da ne a lokacin da nake riƙe da makaman da nake a baya insha Allah.
To Allah ya yi da
Amin, na gode.